Kidnapping ɗina bara dai an yi. Kana ji, da an kai na bara. Ya wuce kuma bana sai ga su.
Ya ya faru?
To, abin da ya faru dai na bara, ina ɗaka dai kwance kawai sai ni ga an haske mu duk da ni da mai ɗaki na. An to misalin ƙarfe 1 na dare. Sun ka to sun ka ce min taso, ɗan karen ga kwanan ka sun ƙare. Ni ce in dai Allah ya yarda. Sun ka sako ni gaba mun ka hita bakin daji. Suka tsaya, mai ɗaki na ta zabura sai ta faɗi. Da ta faɗin ta gaza tahiya ko ina. Ta tai takar da yara ta gaza. Tsoro ya kama ta, da nan ta ja gindi ta tai ta zo inda yaro guda ta takasai. Mun kai gabas mun kai ta tahiya. Har Kunawa, wani wuri na can Kunawa gabacin Kamitau. Can sun haka ni. Mun ka zo can ne kwana 5. Yara sun kai miliyan 1 an ka sako ni. Kunawa. Muna nan kuma bana kuma sai ga su. Suka to suka iske ni cikin ɗaki, an ka ce bahillace ma bugo mana ya ce gama kwan gidan nan yau, ɓarayi na nan tahi. Ni hita gidana mun ka tai wani wuri, wani gida mun ka zo can mun hakwanta. To wani yaron da ya faɗo musu sai ce ga inda na hakwana. Ya iske mu can, sun ka zo su shidda sun ka iske mu. Muna cikin ɗaki, kai mai gida ka bar hakan can, ka baro shi ka taso hakomo nan cikin wurin ga hakwanta. To taso, abin da kawwa gudu baka tsere mai ba. Tashi mu tafi. Sun kai shi mu sun kai can hili sun ka ɗan tsaya na inda wani shago, sun ka halle wani shago, sun ka kwashi kaya. To muna nan sai sun ka ce ku tashi mun tafi gaba. Mun ka zo can sun ka kai wata shigewa ana ruwa sun ka aji. Sun ka shiga cikin gari ɗauko mutane dai suka ja mutane dai suka yi. To an ka kai bakin daji an ka aji ana ruwa, na ce to don Allah ni dai ko bara an ɗauke ni ko min ahuwa. Sun ka ce ai kai akan takarda fes kai an ka rubuto muna tai da kai. Na ce to Allah shi min magani. Yake nan mun ka tashi sun ka zaɓi wasu yaro biyu na niyan na uku. An ka ce a tai da mu. Mun ka tashi mun ka tai mun ka ƙetare can cikin daji mun ka zo ga daji mun hakwan. Sahiya ta yi sun ka ce a yi sallah, an ka tashi an ka yi sallah sai sun ka ce mana to a sa labule. An ka ɗame ma kowa huska haka. Mun ka hau masu suka. Mu dai ba mu san inda aka kai mu ba. Sai da za a kai kuɗi sun ka kawo mu abin ga lambar gata abin ga ni take shin kwanan mahalba. Kwanan mahalba na aka kai musu kuɗi.
Nawa aka kai musu?
Miliyan 1.
Kuma?
Awo.
Bancin?
Eh, bancin waɗancan.
Ranar 31 ga wata, ranar Lahadi, muna zaune wurin da muke zama domin gadin unguwarmu, muna mu 17, misalin ƙarfe 1 da kwata na dare, muna zaune sai muka ji harbi na AK, kukan AK guda biyar suna harbin mu. Cikin mu 17 kai tsaye an kashe mutum biyu, Alhaji Kabiru Umar sannan da Alhaji Musa Kirare. Daga nan suka yi pursuing zuwa gidana, suka yi ƙoƙarin shiga gidana, suka yi bugun ƙofofi, ba su samu shiga ba. Daga nan dai suka shiga masallaci, aka tallaba ɗaya shiga ya je cikin gidana ya kidnapping ɗin matata Maryam Kabiru da ɗiyata Na'ima Kabiru. Sun ɗauko kuɗi naira 335,000 cikin gidana da takalma nau da na yarana, sannan sun ɗauko gumi da sauran kayan abinci, mai da magi. Sun koma gidan makwabcina kuma shi Alhaji Musa wanda suka kashe, sun ɗauki kuɗi wanda ban san ko nawa ba ne, matan shi ma ban san ko nawa ba ne, amma saboda sun taɓa ɗauka kuɗin gidan direct da shiga gida nai bayan sun kashe shi, sai suka yi inda suka saba ɗauka kuɗin, suka je suka ɗauki wasu kuɗi wurin. Daga nan sai suka shiga gidan makwabcina, suka ɗauko wata Hauwa'u Musa, suka gama da iyalina su uku kenan. Kwana 17 ga hannunsu, sannan ne ake samu aka yi magana da su, sun fara cewa a ba su naira miliyan 100, suka dawo miliyan 10, suka dawo a sai musu ammunition na G3. Daga ƙarshe dai aka dawo aka kai ƙarshen ciniki da su.
Ni ya ɗauke da kuɗin, shi kuma mai jaye da mashin. Sai ce ga mutane can yana gani can gaba. Na ce, "Kai Abdullahi, kana ganin suna tsayawa kamar can ga hanya?" Ya ce suna insha Allah. Muna tahowa ko sai muna ganin su mashin shidda. Kowa mutum biyu biyu. Kuma gaba ɗaya ɗinsu mutum biyu ɗaya Fulani cikinsu. Mun ka zo mun kai musu sallama, sun ka amsa, sun kai mana barka da zuwa, mun ka amsa. Sun ka ce kuɗin na, mun ka ce awo. Sun ka ce ta. Sai sun ka buɗe wanda a yaro daga cikinsu, Hassan. Sai sun ka buɗe, sun ka ce mun san shi, mun ka ce awo. Sai sun ka ce to kai ka san su? Ya ce awo, ya san mu. Sai sun ka ce to a bada kuɗin, kuɗi sun cika, mun ka ce kuɗi sun cika.
Sai suka shiga inda iyalina, sai inda matana, suka ce ina Alhaji, suka ce ba su san inda Alhaji ya yi ba. Suka zo suka yi ta biɗata, ba su gane cikin gida ba, har suka hawa can bisa sili ba su gani ba. Sai suka samu matata guda ta bigi guda daga cikinsu, suka yi mata sara uku, sara biyu a kai, sara guda a kafaɗa na adda. Da suka yi mata haka nan, suka ɗauke min mashin biyu, suka tahi da yaro na guda, Muhammadu Sufiyanu, suka tahi da shi.
Na ce ya kuka yi aka sako su?
To, Cewa suka yi in ba su kuɗi.
da su? Nawa?
Cewa suka yi in ba su miliyan 30.
Miliyan 30.
Eh.
To, daga baya nawa aka dawo aka biya?
Abin da aka shirya, tsakani da Allah mun yi mujadala da su sai da muka kai 700,000.
700,000.
Eh.
Suka ce, suka tafi da ni, sai suka ce da an je bakin gari za su sako ni. Aka biya can wani gida, suka ce min wannan mai gida yana da kuɗi, sai ni ce bai da kuɗi. Suka shiga gidan nashi, suka ce ni nace yana da kuɗi. Sai na ce ƙarya ne kawai, sai wani nan ya kife ni mari na faɗi. Suka tafi da ni, ni ce da Allah su saka in koma wajen iyayena, suka ce ba za su kai ni, sai sun kai ni can daba wajen ogansu. Sai muka shiga can daji, ina ga kusan misalin daba biyu ce. Muna zuwa, su waɗanda suka zo nan ba su suka kai ni can wancan daban ba. Sai suka ba wasu, ni aka yi can da ni, wasu sai suka tsaya nan. Muka yi ta tafiya sai misali yana kusan safe aka kai inda za a kai ni. Ko da na je na tarar da mutum ɗaya inda can suke. Muka je can aka shiga da mu cikin wani ƙunci. Da aka shiga da mu muka kwan ɗaya nan, sai suka tashi suka ƙara ba can gaba. Dan ba waje ɗaya suke tsaya ba. A kwan a tashi suka ƙara kamo mutum biyu, don kullum sai sun fita. Sun kullum sai sun fita. Amma gaskiya na sha duka sosai. Wallahi, sai kwana 6, kwana 6 ne wajensu.
Ba ku gan kowa ba cikin su kenan?
To sai dai shi wanda mu ya anshi kuɗin ya taho da ruhe da idanu, amma da ya zaka sai ya buɗe idanu.
Da kuma ya buɗe, ba ka taɓa ganin shi ba?
Da gaskiya ban taɓa ganin ne.
Ka taɓa kaiwa kuma bayan wannan ko kuma shi ne farkon ka?
Shi ɗan farko, ba wanda na taɓa kaiwa ba su.
Ba ka taɓa kaiwa ba? Ok, kana iya kaiwa in aka samu wanda aka ɗauke kuma kana iya kaiwa?
Ai taimako na.
Kana iya kaiwa?
Ni taimaka na, ko yanzu an ka kira ni ina iya taimaka in tafi.
It all happened 19th October. It was around 6 in the evening when they said we're coming. It was immediately after that welcome to Zamfara. Now we saw them and I said we should pack. Me, I even thought maybe they wanted to rob us or like carry our things and go. But no, they just said everybody should come outside. From there, they started pushing us inside the bush. It took us like, we trekked for like 15 minutes before they said, okay, we should kneel down.
Were you blindfolded?
Hmm?
Were you blindfolded?
They not even tie us. We were just moving. They were like, you know, they were holding guns, so you cannot run now.
How many were there?
We were seven.
Then, how many were there?
Oh, At that moment, I didn't count though, but there were many.
But up to
They were up to 10.
10. Okay.
Yes.
And all of them had guns with them?
Yes. Some were even putting on this khaki.
What kind of khaki?
Army, soldier. Yes, that was what they were putting on. That was the leaders were putting on this thing. So they said we should kneel down and bend our head. We did it the way they asked us to do. So I don't know, from nowhere they were just bringing out bikes, Bajaj. They now said they are going to carry us on this Bajaj to where they will take us. And we should not even shout. We should not even dare to shout or anything. But because we're still close to the main road, and from where they captured us, I think there's a checking point in front. So they were like
Police or military checkpoint?
Military.
Okay.
Yes. They said that we should not shout. If we shout, they will kill us. So when they took us to that place that there was network, I called my brother. I told him that this is what happened and this is the money they are demanding. So my brother said he cannot speak Hausa, so he will give my mom the phone to talk to them since my mom can speak Hausa. So my mom collected this thing. They now said they want money and it's 20 million. My mom said the money is too much. The 20 million is too much. They should reduce it. They now reduce it to 10 million. She said 10 million is too much. Then they were now saying 10 million is too much and they are sending us to school. Oh, and my mom don't have money, but she's sending us to school for what? Then now said, okay, we should give them 5 million. My mom said, okay, that she now spoke to me and said I should beg those people that that 5 million is too much. They should bring it down, maybe to 1 million or 1.5. We begged those people, they now said 3 million each, and that is the last thing they can bring it down. So after there, the next we slept there. The next day, they now said we should call our people again and tell them that it was on Friday we made the call. On Friday in the morning, they said we should call our people and tell them that on Sunday they should get the money ready and come to Zamfara because they are not going to collect anything transfer. It's cash, they want the money. So that they should come to Zamfara on Sunday. Then on Monday, they want to withdraw the money in the bank because bank doesn't operate on Sundays. They will withdraw the money and come and give. They will call the location of the place. They will come and give them the money. After that Sunday, on Monday, they now said they should gather, like I should tell my brother to connect with those other girls they kidnapped along with me. They should bring the money together. So, but from home, they were coming together in the bus, in the car. So they said they brought in 4 million for the seven of us. They said 4 million for seven people. That 4 million is too small. They should add. Okay. They said they added 6 million. They said 6 million is, but that's when they said that 6 million, they now heard one other guy, that corper guy that was with us, that they go and kill the guy since they said our people don't like us, they love the money more, so they should keep the money. They were now taking us to kill. Then we pleaded with them that okay, they said the 7 million is too more, is too small. How much do they want? They now said it's 9 million. They now said okay, they should give us time. We'll call our people. They should look for the money, even if it's borrowing, they should borrow and add. I now called my brother. Those other guys too were calling their family members. Told them that that is what's going on. They now said okay, they will look for the money and add the 9 million and add. So they one of the leaders now said they are giving us till tomorrow, like today Is, yes, on Tuesday morning.
Tuesday.
Once it's 10, they no bring the money. They are not we are not going back again. They will take us back there. We the girls, they will marry us, and then the guys, they will turn them to herdsmen.
Okay.
He brought the money. When he brought the money, the 9 million, they asked the man that how did the man tie the money? That is in 5 500. They now remove it. They remove that bundle and count. Remove that one and count. Like that, like that, like that till when they finished, they now said, meanwhile they left us down here. They now said one of their boys that they should come and bring us. So from there we They collected the money, they now release us.